Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya rayar da mu zuwa wannan yini na Juma'a, 16 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1443 daidai, wanda ya zo daidai da 15 ga watan bakwai shekara ta 2022 miladiyya. Taken hudubar mu a yau shine godiyar Allah Maɗaukakin Sarki bayan ibadun da aka gabatar a goman farko na Zulhijja. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, shine mabuwayi wanda babu wanda ya gagare sa, shine mai yawan gafara. Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ake gode mawa, shine yake gafarta zunubai ya suturta dukkan wani aibi. Allah Maɗaukakin Sarki shine mai karɓan addu'o'i. Allah shi ke kankara kurakurai, shi ke ɗaukaka daraja. Allah Maɗaukakin Sarki shine mabuwayi wanda baya buƙatar komai a wurin kowa, shine mai karamci wanda yake girmama wanda yake so, ya kaskantar da wanda yake so. Muna gode masa akan ni'imominsa da ya baiwa a gare mu. Muna gode masa akan kyautatawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana. Na shaida lallai babu abin bauta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin Sarki, shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya, wanda ya farlanta ibadu daban-daban daban don maslahar bayinsa, ya shar'anta ibadu daban-daban don mutane su amfana da su. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin wannan aya da take cikin Suratul Hajji, Allah yake cewa don su halacci abubuwan amfani na ibada da kuma ambatan sunan Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wa'innan kwanaki 10 da suka gabata akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima. Na shaida lallai annabinmu, mai cetonmu, jagoranmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine zaɓaɓɓen Allah kuma masoyin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda da shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya cikita wannan addinin kuma ya cika mana ni'ima. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka ambatansa a koyaushe, ya girmama sha'aninsa ta hanyarsa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da dukkan bayi. Rahama ce wacce take ta shirya. Tsira da aminci su tabbata a gare shi da mutanen gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mima Allah Maɗaukakin Sarki ɗa'a, mu lura da yanda kwanaki suke gudu, yanda dare yake zuwa ya tafi da yanda yini yake zuwa ya tafi. Amma Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana: yuqallibu Allahu al-laila wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Allah Maɗaukakin Sarki yana jujjuya dare da yini, amma fa abin lura ne kaɗai ga ma'abota hangen nesa. Shi wani kawai yana tunanin zan yi wani abu gobe, goben ta yi sauri ta zo, zan yi wani abu jibi, jibin ta yi sauri ta zo. Bai san yana ƙara kusantan ajalinsa ba ne da kuma kabarinsa. Don haka juyawan yini da dare lallai abin lura ne ga masu hankali. Kwanaki masu falala sun shuɗe, wanda su ne mafi alkhairin kwanaki a cikin shekara, wanda da su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya cika wannan shekara ta musulunci, wato watan Zulhijja, musamman kwanaki 10 farko da suka gabata da kuma kwanaki 3 da suka biyo baya. A cikin wannan kwanakin mai muka tanada don guzuri na gobe kiyama? Me muka gabatar a cikin wannan kwanakin don fatar alkawarin Allah Maɗaukakin Sarki na rahama da gafara da ni'ima? Me muka gabatar wa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan kwanakin don tsoron alkawarin azaba da yi ga duk wanda suka kauce hanya? Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lalle a ran tashin kiyama ma'auni ne na gaskiya za a ajiye. Duk wanda ayyukansa suka nauyaya a cikin ma'auninsa, to lallai zai samu kansa cikin wanda suka ci nasara. Wanda kuma ayyukansa suka yi sakwa-sakwa a cikin ma'auninsa, to haƙiƙa yana tare da wanda suka yi asara wa kawunansu saboda abin da suka kasance suna kaucewa na ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ba kowa suka zalunta ba sai dai kawunansu. Ashe kenan mutum ya yi amfani da rayuwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya basa. Akwai wa'inda an shiga da su cikin watan Zulhijja amma ba su kai sallah ba. Wani maran sallah Allah ya ɗauke shi, wasu ba su kai yanzu ba, wasu wani ajiya, wani kuma an jima, wani gobe. Babu wanda ya san lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗauke sa. To don haka mu yi ƙoƙari cikin amfani da wannan yini da daren don ma'aunan mu su nauyi ran tashin kiyama. Ya wa'innan kwanaki da suka wuce kamar yadda sauransu suke wucewa, wanda ya kasance an rayar da su da ambatan Allah Maɗaukakin Sarki, cike suke da ayyukan ibada daban-daban daban-daban.
Wanda masu rabauta wanda suka dace suka ribaci wannan, wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya haramta masu arzikinsa na gafara da rahama suka tozartar da kwanakin. Amma fa a gobe kiyama kowa zai samu sakamakon aikinsa a gaban Allah Maɗaukakin sarki, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana a cikin littafin mutum, la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ba zai samu ko ba zai bar wani abu wanda yake ƙarami ba da mutum ya aikata ko babban abu wanda ya aikata, face sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙididdige shi, ya kiyaye shi. Kowa zai samu abin da ya aikata a halacce ran tashin kiyama, kuma Ubangijinka ba zai zalunci kowane ɗaya daga cikin ɗan adam ba. Hakika in ko haka ne, in muka samu kanmu cikin wanda suka yi bauta, suka yi ayyukan ɗa'a, suka yi karatun Alkur'ani, suka yi zikiri, suka yi kabbarori, hailala, suka yi sadaka, suka yi azumummuka, to hakika wajibi mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan wannan baiwa da ya mana, da abin da ya sanar da mu na ayyukan ibada a cikin wa'innan kwanaki da suka gabata, da abin da ya datar da mu wurin girmama wa'innan ayyukan ibadan da ya sanya a cikin wannan wata. Hakika shiriyar Allah Maɗaukakin sarki ba ƙaramin ni'ima ba ce. Sanin ilimin addini, ka san yadda za ka bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, ba ƙaramin ni'ima ba ce. Dacewa akan yin aiki bayan ka sani ba ƙaramin ni'ima ba ce. Dukkan wa'innan ni'imomi ne wanda suke wajibi a kanmu mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki, sawa'u muna halin jin daɗi ko ma ba ma halin jin daɗi. Har ya kasance mun saba ya bi jikinmu, ko yaushe muna godiyar Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda aka samu hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana gode wa Allah Maɗaukakin sarki a cikin dukkan halin da yake ciki. Lallai kowane mutum idan ya gode ma Allah Maɗaukakin sarki, amfanin godiyar kansa za ta dawo. Dama abubuwa guda biyu ne, ko mutum ya gode ko ya kafurce ma Allah Maɗaukakin sarki, ya butulce wa ni'imar Allah. Babu na ukun wannan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Insan yake cewa haƙiƙa tabbas mun shiryar da ɗan adam zuwa ga tafarki, hanya guda biyu, ko dai ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan ni'imomin da Allah ya masa, ko kuma ya kafirce, ya butulce wa ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani da fahimta zai ga lallai a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yana koyar da mu godiya akan ni'imominsa, musamman ma ni'ima ta shiriya, ka ganka a cikin addinin Musulunci, ka ganka akan tafarkin masu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan fahimtar magabata na ƙwarai, ka ganka ka san wani abu na addinin ka yadda zaka bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, ba ƙaramar dacewa ba ne. Sannan haka yin aiki da abin da ka sani ɗin, wannan shine manhaji, tafarkin annabawa, Allah Maɗaukakin sarki ya aminci a gare su, kamar yadda Alƙur'ani yake bijiro mana misalai da dama na annabawa. Idan muka ɗauko ƙissa na Annabi Yusuf, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da shiga cikin bursuna ko cikin prison, wanda wannan jarabawa ce mai girma. Amma kuma duk da haka Annabi Yusuf bai sa ya manta da ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa ba. Kaga wannan ya kamata mu ɗauko, mu 'yan Najeriya mu ɗauko wannan mu sanya a mizani. Kissan Annabi Yusuf za mu samu darussa masu yawa. Duk da cewa ya shiga cikin bursuna, duk da ni'imomin da yake ciki a da, sai bai manta wancan ni'imomin ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana gashi dai a cikin prison, amma kuma imanin shi bai rabu da imaninsa ba. Yake cewa kuma haƙiƙa na bi tafarkin babana Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, su ba su kasance suna shirka wa Allah Maɗaukakin sarki ba. To yau mutane nawa suke faɗawa cikin shirka saboda halin da suke ciki na kunci? Da yana da dukiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwace dukiyar, ko yana da mulki, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi mulkin, ko yana da lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi lafiyar. Haka kawai sai ya kauce wa Allah Maɗaukakin sarki ya koma shirka. To amma Annabi Yusuf bai yi haka ba, sai ya tuna da ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Da fa rijiya aka jefa shi, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama da ba za a ciro shi ba, shikenan ya mutu. Sai ya tuna ni'imar Allah ne ta sa aka ciro shi, ni'imar Allah ta sa har ya shiga gidan sarki, har yayi rayuwa rayuwa ta jin daɗi, har jarabawan da ta same shi ta same shi aka kulle shi. To ni'imomin da Allah ya mai bai manta ba. To hakika kada mu dinga manta ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya mana, wanda in ka lissafa ka auna rayuwarka, ni'imar da Allah ya maka yafi yawa akan jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki yake maka. To sai yake cewa Ba su yi shirka da Allah da wani abu ba, kuma wannan falala ce ta Ubangiji da ya a gare mu da kuma dukkan mutane ga baki ɗaya. Amma fa ƙarshen ayar sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Ko yaya musu jarabawa sai kaga mutum ya gigice, ya ɗumauce, ya ruɗe a matsayin shi na musulmi, a matsayin shi wanda yake da Ƙur'ani, wanda yake da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka za ka same mu a yau, ko yaya wani abu ya faru sai a ruɗe, a rasa ina ne gabas za mu bi ko yamma ko kudu ko arewa. Haka nan Annabi Sulaiman ya tuna da shiryar da Allah maɗaukakin sarki ya masa a matsayin shi na annabi, ga mahaifinsa annabi, duka Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su. Sai yake cewa ya Ubangiji, ka sanya ni daga cikin wanda suke gode wa ni'imominka ya Allah, wanda kai a gare ni da kuma iyayena. Yayin da ya kasance Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana nau'uka na ibada daban-daban daban-daban, da shari'o'i daban-daban, da hukunce-hukunce daban-daban, dukkansu kowanne ka ɗauka ni'ima ne a gare mu. Duk wata ibada da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mutum ya yi, to ni'ima ce a gare shi. Ni'imar farko za ta kusantar da kai zuwa ga Ubangiji, wanda hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a hadisul qudusi cewa Allah Maɗaukakin sarki ba abin da ya fi so fiye da bawa ya bayar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta a gare shi. Haka kawai in kai shikenan Allah Maɗaukakin sarki sai ya soka. In ka ƙara da nafila sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara son ka. To kaga abun farko sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin da nake so ka kiyaye shine farilla, wanda in ka kiyaye farillai su kawai ko da baka ƙara da nafila ba za ka samu aljanna insha Allah. Hadisai sun tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Akwai wani bawan Allah da ake kiran shi An-Nu'man bin Qawqal, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya manzo Allah, ka bani labarin addinin musulunci mana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai addinin musulunci bayan ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne, Allah ya farlanta mana salloli guda biyar a cikin yini da dare. Sai ce ya manzon Allah, babu wani? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, babu wani illa an tatawwa'a, sai dai in kaga dama kai nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara mishi ya ce sannan Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta mana yin azumi a cikin wata, a cikin shekara sau ɗaya, Ramadana. Ya ce ya manzon Allah, babu wani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, shikenan, sai dai in ka ga dama ka ainihin yi azumin nafila. Sai manzon Allah ya ambata mishi zakka wanda ake cirewa sau ɗaya a shekara. Ya ce ya manzon Allah, banda wannan zakkan babu wata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, babu, illa an tatawwa'a, sai dai in kai nafila. To da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama bashi wa'innan rukunai na musulunci sai ya ce wallahi la azidu ala haza wala anqus. Ya ce wallahi ba zan ƙara akan wannan ba kuma ba zan rage ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwa ya ce aflaha in sadaka, in dai da gaske ya faɗa zai kiyaye wa'innan farillan, to haƙiƙa ya ci nasara, wanda ya ci nasara ya shiga aljanna. A wata ruwayar sai Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya tashi ya tafi sai yake ce masahabbai duk wanda yake so ya kalli ɗan aljanna to ya kalli wannan mutumin da ya tafi. To kaga wannan ai ni'ima ne Allah maɗaukin sarki ya masa da dacewa na neman ilimin menene Allah ya farlanta, kuma aka gaya mishi, kuma ya ce shi ba zai ƙara akan haka ba kuma ba zai rage ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in yayi gaskiya hakika ya ci nasara. Ashe dukkan ibadun da aka sanya amfanin kanmu zai dawo. Azumi ne, sadaka ne, ambatan Allah Maɗaukakin sarki ne, salloli ne, duka amfanin kanmu yake dawowa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki zai sakan kama bayi a ran tashin kiyama da ladansu da kuma mafificiyar daraja, kuma ya musu ni'ima ta sababin wannan ibadar da suke yi a nan duniya ta hanyar gyara zukatansu da halin da suke ciki da rayuwarsu, su samu rayuwa mai daɗi. Amma fa babu makawa sai mun gode ma ni'imar Allah Maɗaukakin sarki ko mun karancinta, sannan sai mu samu mai yawa. Allah cewa yi la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In na baku ko kaɗan ne kuka gode to lallai zan ƙara muku, in ko kuka butulce kuka kafirce min, in ji Allah Maɗaukakin sarki, to azaba ta fa tana da tsanani. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bamu kissa a cikin Alkur'ani, kissan Luqmanul Hakim, wanda kissa ce sananniya, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi hikima, ya ba shi daman aje komai a inda ya dace, ya shiryar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya a cikin addininsa da rayuwarsa, kamar yadda yake maɗansa ainihin wasiyya. Yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari, hakika mun bai wa Luqmanul hikima, wanda yake sai ya gode ma Allah Maɗaukakin sarki.
Sai yake ce ma ɗan, duk wanda yake gode wa Allah Maɗaukakin sarki, ba Allah yake gode mawa ba, amfanin ladan godiyan kanshi zai dawo. Kenan godiyar ba Allah Maɗaukakin sarki ba ne zai ƙaru da ita, a'a, kai da kake gode wa Allah kai ne za ka ƙaru da wannan godiyar. Duk wanda ya kafirce kuma Allah Maɗaukakin sarki dama shi wadatacce ne, shi Allah Maɗaukakin sarki bai buƙatan komai a wurinka. Don haka da ba don rahamar Allah Maɗaukakin sarki ga bayi ba ta hanyar saukar da shari'o'i da shari'a da tafarki madaidaici, da mutane sun ɓace, da mutane sun kauce hanya ga baki ɗayansu, da kowa ya zama mai zunubi, da dukkan mutane sun yi asaran duniyarsu da lahirarsu. Da haka game da ilimin shari'a, ilimin sanin addininka, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa hakika muna ma mutane bayani addini da ibadu daban-daban daban don kada su ɓace hanya. Allah Maɗaukakin sarki ga dukkan komai masani ne. Game da shari'a kuma da tabbatuwa akan tafarki, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa da ba dan falalar Allah a gare ku ba da rahamarsa, da dukkan ku kun bi shaiɗan, sai ‘yan kaɗan daga cikin ku su ne za su bi Allah Maɗaukakin sarki. To hakan yana yawaita a cikin Alƙur'ani. In ka bibi ayoyi wanda suke magana akan shari'o'i da hukunce-hukunce, sai kaga suna ƙarewa da cewa ku ambaci Allah, ko kuma su ƙare da cewa ku gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu in muka ɗauko ayan taimama, mu ji ba ayan taimama, wanda mutum zai iya samun matsala a cikin gabansa na alwala ko ciwo ko wani abu, sai aka koyar da mu yanda zai yi taimama. Ko kuma babu ruwa, ya samu kanshi inda babu ruwa, ba zai iya alwala ba, sai ya zama taimama ita ce makwafin alwala. Wannan yana daga cikin rahamar da Allah ya yi ga al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da Allah Maɗaukakin sarki ya gama bayani game da taimama, sai yake cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ba yana nufin ku da wahala ba ne, sai dai yana nufin ya ainihin tsarkake ku, sannan ya cika muku ni'imominsa. To kaga wannan kenan ni'ima ce, ashe taimama ma ni'ima ce ga al'umma. Sai a ƙarshe sai ya ce tabbas wanda suka bi Allah Maɗaukakin sarki za su zanto masu godiya. In muka ɗauki ayan azumi, da Allah ya gama bayani game da azumi sai ya ce mun yi sanya muku azumi ne don ku cika adadinsa kuma ku gode wa Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar kabbarori akan yanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da ku na azumtan watan Ramadana. Sai ce wala allakum tashkurun, kuma tabbas in kuka yi haka za ku samu kanku a cikin masu gode wa Allah. A cikin ayar da ya yi magana game da aikin hajji, Allah Maɗaukakin sarki sai ce kuma ku ambaci Allah Maɗaukakin sarki akan abin da ya shiryar da ku na aikin hajji in dai kun kasance masu shiriya. A wata lallai Allah Maɗaukakin sarki ma'abocin falala ne ga dukkan mutane, sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa gode wa falalar Allah Maɗaukakin sarki. Haka in muka gangaro wurin ayyuka da suka gabata a cikin wannan kwanaki 10, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya sanya mana manasik, ayyuka daban-daban daban, wanda suke aikin hajji ne da kuma wanda suke gida, ayyuka masu yawa wanda Alkur'ani ya zo da ayoyi bayyanannu game da ginin ɗakin Ka'aban shi kanshi. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana lokacin da bawansa zaɓaɓɓansa Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin sarki yake siffanta sa da cewa lallai Annabi Ibrahim ya kasance umma, bi ma'ana ƙudwa, jagora. Kalmar umma in ta zuwa Ƙur'ani, malamai suka ce takan ɗauki fassarori da yawa, amma a nan ana nufin kana ummatan, ya zama abin koyi, jagora ne kuma abin koyi, sannan mai kaskantar da kansa zuwa ga Allah, sannan ya karkata daga dukkan wani abin bauta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, bai kasance daga cikin masu yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka ba. Sai Allah a ƙarshe sai ya ce shakiran li an'umi, kuma Annabi Ibrahim yana mai godiya ga ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, duk da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya mai jarabawa daban-daban, amma bai manta da ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki ba akan jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, kamar yadda mu a rayuwarmu Allah na mana jarabawa duk sai mu manta da sauran ni'imomin, wanda hakan yana nuna rashin godiyar Allah Maɗaukakin sarki. Manufa wurin gina ɗakin Ka'aba shine gode wa Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar zuwa a bauta wa Allah, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi addu'a lokacin da ya kai Annabi Ismail da mahaifiyarsa, yake cewa ya Ubangiji, gashi na zaunar da zuriyata a wani wuri, wani kwari wanda babu shuka a wurin ɗakinka wanda yake mai alfarma. Ya Ubangiji, ba na yi haka ba ne don komai, kawai sai don su tsaye da sallah. Ashe kenan wajibi ne ga iyaye su kula da addinin 'ya'yansu. Allah ka sanya zukatan dukkan mutane su karkata zuwa ga wannan wurin.
Kaga addu'an Annabi Ibrahim ne, shi yasa duk wani musulmin kirki kullum yana so ya je hajji, kullum yana so ya je umara. Ya Allah, ka azurta su kuma daga 'ya'yan itace, ya Allah, tabbas za su gode maka ya Allah. A cikin kwanakin hajji kuma Allah maɗaukin sarki sai ya shar'anta neman kusanci zuwa gare sa ta hanyar yanka dabbobin ni'ima a matsayin hadaya, wanda shi ne ya horar da su, shi ya halicce su, shi ya ba mu kyautansu, mu yanka kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Kuma Allah Maɗaukakin sarki shi ne ya hore su duka. A cikin aya mai albarka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wai mutane ba su ga abin da muka halitta musu ba ne na ni'imominmu daban-daban, wanda gashi kuma suna mallakan haka, kuma muka sanya wa'innan dabbobin su zama wa'inda su suke horar da su. Kai in aka haɗa ka da saniya guda ɗaya, za ka yi da ita? In ta ce za ta ware ƙarfinta, ai ba za ka iya ba. Amma mutum ɗaya sai ya kora shanu guda 1000, shi kaɗai yana controlling ɗinsu. Amma idan Allah Maɗaukakin sarki ya bakka da guda ɗaya kawai, kashe ka za ta yi. To ashe horewan Allah Maɗaukakin sarki ne, ashe shi kanshi dabbobin ma kaga suna yin abin da kace su yi, wannan ni'ima ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to mu muka horar da su haka. Daga cikinsu akwai wanda kuke amfani da su wurin ci, akwai wanda kuke amfani da su wurin hawa, kuma suna da amfanoni daban-daban, manafi, amfani daban-daban. Sannan ga abin sha wanda ake samu daga cikinsu. Allah ya ce ba za ku gode ma Allah Maɗaukakin sarki akan haka ba. Hakanan wa'inda kuma ba su je aikin hajji ba fa, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu yin layya, shi ma duka dan godiyan Allah Maɗaukakin sarki ne saboda wa'innan ibadu da aka yi a cikin wa'innan kwanaki 10. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun sanya ainihin raƙuma da dukkan sauran dabbobi, mun sanya su don su zanto alamu ne daga cikin alamomin bautar Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da kuka zo yankawa sai ku ambaci sunan Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu misali ne da raƙumi, ya ce lokacin da aka soke shi sai ya faɗi akan gefen jikin shi, sai ku ci daga ciki kuma ku ci yadda waɗanda suke cikin tsananin buƙata da yunwa. Allah Maɗaukakin sarki ya hore muku shi ne don ku gode ma Allah Maɗaukakin sarki ne. Wannan ya shafi dukkan dabbobin, ba ainihin raƙuma ba, da shanu da awaki da tumaki duk sun shiga ciki, a bahimatul an'am kenan. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan layya da ya gabata dan neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma mu ne wa'inda za mu amfana. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ba Allah yana son naman da kuka yanka ba ne, ba jinin yake so ba, sai dai yana so ya ga waye ya saboda Allah Maɗaukakin sarki. Shine ikhlasun niyya, waye ya saboda Allah, ya tsarkake niyyan shi ba dan a ce yayi ba. Allah ya ce muna ma masu kyautatawa bushara, wanda suke kyautata ibadarsu. Hakika wa'innan kwanaki suna ta wucewa, kuma da yawa daga cikin mutane alhamdulillahi suna rayar da wa'innan kwanaki da hukunce-hukunce na shari'a da Allah Maɗaukakin sarki yake sanyawa, wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki bai rubuta musu rahama da gafara ba, sai kaga suna kafircewa, suna butulcewa. Allah yake cewa lallai Allah ma'abocin falala ne akan mutane fa, sai dai da yawa daga cikin mutanen ba sa gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu yi Allah Maɗaukakin sarki da'a, mu ji tsoron wani yini wanda za mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya sakanka mana da dukkan abin da muka aikata ba tare da ya zalunci kowa ba. Lokacin da mumini ya samu kanshi a cikin bautar Allah da wannan baiwa ta ni'imomin addini da ibadu daban-daban, hakika wajibi ya gode ma Allah ta hanyar gabansa, ta hanyar bakinsa, sannan ya ji a zuciyar shi tabbas Allah Maɗaukakin sarki ya masa ni'ima. Ya ku wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su zuwa ga addinin gaskiya, ya ku wanda kuka girmama wannan alamu na ibadun Allah Maɗaukakin sarki, ya ku wanda kuka bayar da farlalolin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta muku, kuka nisanci abin da yake haramun, kuka tsaya a iya dokokin Allah Maɗaukakin sarki da iyakokinsa, hakika ku gode ma Allah Maɗaukakin sarki akan wannan shiriya, dan ba yin kanku ba ne. Sannan ku yi ƙoƙari wurin ci gaba da wannan ni'imar, ba saboda Zulhijja ya wuce ba shikenan kuma sai mutum ya kame daga bauta. A'a, amma mutum haka ne saboda ya saba koyaushe a cikin rayuwarsa da ibadu daban-daban. Ya ku wanda suka samu azumtan wa'innan kwanaki 10 na Zulhijja, ya ku wa'inda suka azumci ranan Arfa wanda yake kankara zunuban shekara 2, hakika tabbas Allah Maɗaukakin sarki ya muku baiwa, ya shiryar da ku, wanda ya wajaba ku gode masa. Ya ku wanda kuka ainihin yanka abin layyanku, ya ku wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata mawa, Wanda ba ku ji ƙyashi ba kuka cire dukiya wurin siyan dabbobi kuma kuka yanka don neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Hakika Allah Maɗaukakin Sarki ne ya zaɓe ku akan haka, don haka wajibi ku gode masa akan wannan ni'imar. Ya ku wanda kuka samu ɗaukaka ta hanyar yi wa Allah Maɗaukakin Sarki ɗa'a a cikin wa'innan kwanakin, ya ku wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka wurin nisantan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, ya ku wanda kuka yi yaƙi da zukatanku wanda suke umarni da munanan ayyuka, ya ku wanda kuka samu damar tafiya ɗakin Allah Maɗaukakin Sarki don yi masa bauta, hakika ku sani Allah Maɗaukakin Sarki ne ya zaɓe ku a cikin dukkan wa'innan ibadu ɗin, bayan akwai miliyoyin mutane wanda ba su sami yin haka ba. Mu sani dukkan wani aiki na kirki na ƙwarai wanda mutum ya aikata, to ya sani ba dabararsa ba ce, shiriya ce da dacewa ta Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine ma'anar karanta wannan aya da muke yi koyaushe, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Addu'a ce, ya Allah kai kaɗai muke bauta mawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Ma'anarsa, ya Ubangiji kai muke neman taimakonka a cikin dukkan al'amarinmu, har ma a cikin abin da ka umarce mu da shi na bauta maka. Domin da ba dan taimakon Allah Maɗaukakin Sarki ba, da mutum ba zai bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki ba. Me zai ƙara fassara mana wannan ayar? Hadisin Mu'azu bin Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika shi garin Yaman. Lokacin da zai tafi sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya kai Mu'azu, wallahi ina son ka. Ya maimaita haka so uku. Ya ce, to ina maka wasiya, kar ka bari a bayan kowace sallah ta farilla face sai ka dinga karanta wannan addu'a, cewa Allahumma a'inni ala dhikrika, ya Allah ka taimake ni akan ambatanka. Ashe hatta ibadar sai ka roki Allah ya tabbatar da kai akai. Wa shukurika, ya Allah ka taimake ni akan gode maka akan ni'imomin da kai mu. Wa husni ibadatik, ya Allah ka taimake ni akan kyautata maka bauta ya Allah. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud ya rawaito shi. To dukkan wannan yana nuna mana ashe wa'innan hadisai da ayoyi da muka kawo suna nuna mana wajibi ne mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, mu bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, mu ainihin tabbatu akan abin da muka saba da shi na ibada. Kar mu bari mutuwa ta zo mana muna masu karkacewa daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ibadunmu. Allah Maɗaukakin Sarki muna roƙonka duk wani musulmi da yake maka sujada mai buƙata na alkhairi, Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Wanda suka kauce daga cikinmu, ya Allah ka shiryar da su hanya madaidaiciya. Fitintunun da suke faruwa a ƙasanmu da abubuwan ban tsoro na sace-sacen mutane da zubar da jini babu gaira babu dalili, ya Allah muna roƙonka, ya Allah kai ka halicce su, in masu shiriya ne Allah ka shiryar da su, in ba masu shiriya ba ne ya Allah mun bakka da su, ya Allah kai mana maganin su. Ya Allah madaukin sarki muna roƙonka dukkan abin da yake sharri ne ka nisantar da mu daga gare shi, ka nisantar da shi daga gare mu. Ya Allah madaukin sarki ka saukan mana da damuna mai albarka da arziki mai albarka, ka shiryar da mu zuwa ga abin da kake so kuma ka yadda da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfirah bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Faqumu ila salatikum yarhamukumullah.